Oga Habib, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya Turai ko na ganin hakan ta ce, "My daughter, rabu da shi, bari in fita." Hajiya Turai ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Hassana kai ta girgiza ma Hajiya Turai ta ce, "A'a Mommy, dan Allah ki zauna, babu abin da zai miki insha Allah." Hajiya Turai ɗan nesa da Hassana ta zauna kan one seater. Hassana ma zama ta yi akan three seater. Habib ma ya zauna kusa da Hassana. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, ya jikin nashi kike gani tsakanin jiya da yau?" "Tom, da sauƙi, tunda na ga kamar yanzu ya rage cewa zai bugu duk wanda ya shigo. Sai dai hargagin zai bugun. Tunda kin ga ko ɗazu da Baba Lami ta shigo, sai dai hargagin yayi." Hajiya Turai cikin jin daɗi ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya kawo sauƙi gaba ɗaya." "Amin ya Allah," cewar Hassana. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "My daughter, tunda na ga alamun sauƙi ya fara zuwa. Tun da gani har kusa da Habib bai min komai ba. Abinda da ba haka ba ne. Yanzu insha Allah nan da sati idan na ga yanayin jikin zan je London. Wajen aiki sun daman da kira. Zan je ko sati ɗaya in yi in dawo. Yanzu ba ki da wata matsala ko?" "Eh Mommy, babu." "Ok, yau zan ba Bilya kuɗi ya sayo min waya, idan ma kina buƙatar wani abun sai ki kira ni a waya. Tunda na ga mutumin naki ba barin ki fita zai yi ba." Murmushi Hassana ta yi ta ce, "Tom Mommy, na gode." Hajiya Turai fita ta yi ta bar Hassana da Habib. Hassana na nan zaune tana tunanin yadda za ta yi ta wanka, sai ta ji knocking ɗin ƙofa. Da yake tunda Hajiya Turai ta fita, Hassana bata tashi ta rufe ba, yasa ta ce, "Shigo." Duk da bata san ko waye ba. Jummai ko da mamakin jin an ce ta shigo ta shiga. Tana mamakin wai yau ita ce za ta shiga falon Oga Habib? Lallai wani abu sai ciwo. Amma in ba haka ba, wa dai ni, a cewar Jummai. Jummai ko da ta shiga, ɗan nesa da Hassana ta tsaya tana ƙare ma falon kallo da jinjina haɗuwa irin ta falon Habib ɗin. Hassana ganin hankalin Jummai gaba ɗaya ya tafi a kallon falo ya sa ta ce, "Barka da safiya, Sister Jummai." Jummai cikin jin kunya ta ce, "Hassana, kin ganni kamar wata sakarya ko? Ina nan ina kallon tsaruwa ta falon Oga Habib. Dama kayan da muka yi da ke jiya zan siyo miki ne na kawo miki." Hassana cikin mamaki ta kalli Jummai ta ce, "Kai, dan Allah har kin sawo? Amma gaskiya kin yi sauri." Jummai miƙa ma Hassana ledar kayan ta yi. Hassana amsa ta yi ta buɗe tana gani. Dogayen riguna ne kala masu kyau, kala shida. Sai riga da siket kala uku. Sai da wando su ma kala uku. Hassana kallon Jummai ta yi tana jin daɗin kayan, don sosai suka yi mata kyau. Ta ce, "Kai Sister Jummai, amma gaskiya kayan sun yi min kyau sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin," Jummai ta ce. Sannan ta miƙa ma Hassana sauran kuɗin ta ce, "Ga sauran kuɗin, ki riƙe a hannunki." "A'a, ki bari ki riƙe a hannunki dai." Jummai tafiya ta yi da kuɗin kamar yadda Hassana ta buƙata. Hassana ko har yamma tana nan zaune ba ta yi wanka ba. Abin har ya fara damunta. Don ba wai a gidan ba. Tun kan Hassana ta zo gidan su Oga Habib ta saba wankan safe. Hakan ne ya sa yau take jin ta duk ba daɗi. Hassana kallon Habib ta yi da yake kusa da ita riƙe da hannunta yana wasa da shi ta ce, "Ayya Oga Habib, ka ga ban iya daurewa in ban yi wanka ba. Don Allah za ka zauna nan ka jira ni in yi wanka da sauri in dawo?" Habib make ma Hassana kafaɗa ya yi. Hassana kamar za ta yi kuka ta kuma cewa, "Don Allah Oga Habib, in je za ka jira ni?" Yanzu Habib banza ya yi da Hassana ya kalle ta kawai. Hassana kuma ganin hakan bai kuma ɗaga mata kafaɗa ba. Tashi ta yi ta nufi toilet ɗin. Kusan tare da Habib suka isa toilet ɗin. Hassana cikin jin haushin Habib ɗin take kallon shi. Sannan ta ce, "Tom, yi haka." Hassana ta rufe idonta tana nuna ma Habib shi ma ya rufe.
Habib rufe idon shi yayi kamar yadda ya ga Hassana ta rufe. Hassana ko na ganin Habib ya rufe idon shi tayi saurin cire doguwar rigar da ke jikinta da bra da pant ɗinta. Tana yi tana kallon Habib gudun kar ya buɗe idon shi. Hassana ta matsa ta sakarwa kanta ruwa. Habib ko na jin sautin fitar ruwa yayi saurin buɗe idon shi. Hassana ko ta juya ma Habib baya, tana wanke jikinta da sauri da soso gudun kar Habib ya buɗe idonsa. Sai jin mutum tayi bayanta yana ƙoƙarin fisge soson da yake a hannunta. Hassana cikin ruɗewa ta juyo tana kallon Habib. Kafin ta yi wani abu ma ya fisge soson da ke hannunta yana wanke jikin shi shima kamar yadda ya ga tana yi. Hassana lokaci ɗaya dariya ta kama ta. Ga baƙin cikin buɗe idon shi da yayi, ga kuma dariyar yadda yake wanke kayan jikin shi da soso. Shi ala dole wanka yake yi. Hassana baya ta kuma juya ma Habib ta cigaba da wankanta da soap kaɗai ba soso. Habib ma aje soson yayi, ya dawo ɗaukar soap ɗin yana gogawa a kayan shi kamar yadda ya ga Hassana na gogawa a jikinta. Hassana ko ganin Habib ya aje soson, ɗauka tayi ta cigaba da yin wankanta. Habib ganin ta ɗauki soson, shi ma aje soap ɗin yayi ya fisge soson daga hannunta. Hassana wanke jikinta tayi da ruwa, ta ɗaura tawul ɗin da ta gani a gun an rataye shi. Habib ma tawul ɗin ya ɗauko shi ma ya ɗaura a kan kayan shi kamar yadda ya ga Hassana ta yi. Hassana ko kallon Habib kawai ta yi, ta yi murmushi, ta bar shi ta fita daga toilet ɗin. Habib ma bayan Hassana ya bi shi ma. Hassana dressing mirror ɗin Habib ta je ta ɗauki lotion ɗin shi tana shafawa. Hassana jin ƙamshin man yayi yawa ya sa ta kuma dubawa don ta gani ko dai turare ne, bata sani ba. Dubawa ta yi ta ga mai ne. Habib shi ma tatsowa ya yi ya riƙa yi yana shafawa kamar yadda ya ga Hassana na yi. Hassana ɗaya daga cikin doguwar rigar da Jummai ta siyo mata ta sa. Bayan Hassana ta gama shiryawa, Habib ta kalla da yake tsaye yana kallon ta, kayan shi duk sun jiƙe har ɗiga suke yi. Hassana wajen kayan Habib ta je ta ɗauko mai ƙanana marasa nauyi ta kawo mai ta ce, "Oga Habib, ga kayanka ka saka." Habib kallon Hassana ya yi. Hassana tunanin Habib ba zai amsa ba da ta yi, ya sa ta kama hannun Habib ɗin ta zaunar da shi kan lover chair ɗin bedroom ɗin. Hassana rigar Habib da ke jiƙe ta cire mai ta sa mai wata. Sannan ta rufe idonta ta kama wandon ma ta zare mishi. A haka dai da rintsa ido Hassana ta sa ma Habib kaya. Hassana na gama shirya Habib aka kira sallar magarib. Toilet ɗin ta koma ita da maƙale mata ɗinta suka yi alwala. Ta zo ta shimfiɗa sallaya ta tada sallah. Nan dai duk yadda ta yi Habib ya yi a haka har ta yi sallarta. Tana idarwa Baba Lami ta kawo musu abincin dare. Hassana sai da ta yi sallar isha'i sannan ta tashi daga kan abin sallar. Tuwon semo miyar kuka ta ji naman rago. Hassana hannu ta sa, ta sa ma Habib ma nashi suka ci tare. Suna gamawa ta wanke ma Habib hannu, ita ma ta wanke nata. Dama Hassana ta saba da baccin wuri. Suna gama cin abincin ba daɗewa ta tashi ta nufi bedroom ɗin Habib ta kwanta, inda shi ma oganta ya mara mata baya, ya kwanta kusa da ita. Ƙarfe 12:59 AM Allah ya taimaki Hassana ta tashi ta ba Habib rubutun shi. Washe gari Hassana bayan an kawo musu abin kari sun karya, tashi ta yi ta kama rigar jikinta ta cire ta ɗaura tawul. Habib ma na ganin hakan shi ma ya kama tashi ya cire kamar yadda ya ga Hassana ta yi. Tom da yake ita Hassana ba dogon wando gare ta ba, bare Habib ya ga ta cire shi ma ya cire. Hassana toilet ta shiga, Habib ya bi ta. Wanka Hassana ta yi, duk yadda ta yi Habib ne yi yake shi ma kamar dai jiya, a haka dai suka gama wankan. Wajen shafa ma haka suka yi, duk yadda Hassana ta yi Habib na yi, a haka ya shafa mai. Hassana ta ciro ma Habib kayan shi ta sa mai kamar jiya. Ita ma ta sa cikin wa'inda Jummai ta siyo mata. Hassana bayan ta shirya Habib. Kallon Habib ta yi ta ce, "Tom Oga Habib, yau Momi za mu je mu gaida." Hassana fita ta yi ta ja ƙofar ta rufe. Habib kuma kama hannun Hassana ya yi Katam ya riƙe ta. A haka Habib da Hassana suka jera suka nufi part ɗin Hajiya Turai. Duk 'yan aikin gidan da mamaki suke kallon Hassana. Don duk cikinsu ba kowa ba ne ya san Hassana na kula da Habib ɗin. Bare kuma maganar aurensu, banda Jummai babu wanda ya san da maganar auren Hassana da Habib ɗin. Hassana daidai za su shiga side ɗin Hajiya Turai, sai ga Farida da zuwanta kenan gidan. Farida cikin tashin hankali da damuwa take kallon Hassana da hannunta ke cikin na Habib ɗin. Hassana ko da bata lura da Farida ba, ta gaban Farida ta wuce, ba tare da ta lura da ita ba. Farida ko cikin jin zafi da haushi ta daka ma Hassana tsawa ta ce, "Ke wace irin sakarya ce? Kuma uban wa ya sa ki kika fito da Oga Habib?" Hassana da kwata-kwata bata lura da Farida ba, sai tsawar da ta yi mata ita ce ta ji. Cikin tsoro ta jiyo tana kallon Farida ta ce, "Ayya Anty Farida, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban lura da ke ba ne. Dama ta ya za ki lura da ni? Kan kina rawa, ke ga amaryar Oga Habib ko? Tom bari ki ji, wallahi daga yau har izuwa ranar da auren nan zai zo ƙarshe, kar ki yadda, kar ki kuskura ki ƙara fitowa da Oga Habib. Idan kuma ba haka ba, zan nuna miki ainihin kalata. Don haka ki maida shi inda kika fito da shi, sakarya kawai." Hassana har ga ranta bata ji daɗin yadda Farida ke zaginta ba. Hassana kama hannun Habib ta yi suka juya. Hajiya Turai ko da hayaniyar Farida ta sa ta fito. Kallon Farida ta yi, tana kuma kallon bayan Hassana da take tafiya. Ganin kamar gunta suka zo, kuma ta ga sun juya. Tabbas ko ba a faɗa mata ba, ta san Farida ce ta kore ta. Tunda ta jiyo hayaniyar faɗan Farida. Hajiya Turai kallon Farida ta yi ta ce, "Farida, ke da wa kike hayaniya haka?" Farida cikin alamun ta ji haushin abin da Hassana ta yi mata ta ce, "Mommy, wannan 'yar iyayen yarinyar ce mana. Ta wani kama ta fito da Oga Habib. Kowa ma ya sa ta? Oho. Oh, kira min ita," cewar Hajiya Turai. Farida ko cikin ɓacin rai da baƙin ciki da jin haushi ta je kiran Hassana. Don ita a ganin ta raini ne kamar ta je kiran Hassana. Farida tun kan ta ƙarasa inda Hassana take ta ce, "Ke!" Hassana tsayawa ta yi amma bata waigo ba. Farida ƙarasowa inda Hassana take ta yi, ta ce, "Lallai kin isa. Tom, Mommy na kiranki. Kuma wallahi kin dai ji kashedin da na yi miki. Kar in kuma ganin kin fito da Oga Habib. Idan kuma ba haka ba, za ki gani." Ita dai Hassana bata ce ma Farida komai ba. Kama hannun Habib ta yi suka ƙarasa inda Hajiya Turai ke tsaye. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, lafiya kika fito ke da Habib?" Hassana cikin sanyin muryarta ta ce, "Mommy, mun zo gaida ke ne." Hajiya Turai cikin nuna jin daɗinta ta ce, "Kai, ka ce yau ina da manyan baƙi. Tom, ku shigo ciki." Hassana tana riƙe da hannun Habib suka shiga tanƙamemen falon Hajiya Turai. Bayan Hassana ta zauna ne ta gaida Hajiya Turai cikin girmamawa kamar yadda ta saba. Hajiya Turai da sakin fuska ta amsa ma Hassana ta ce, "Lafiya lau daughter, ya kike? Ya Habib da jikin? Da fatan ana ganin sauƙi." "Eh Mommy, da sauƙi, tunda kin ga ya fara sakewa da mutane. Ba kamar da ba." Hajiya Turai cikin jin daɗi ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya ƙaro sauƙi." "Amin ya Allah," cewar Hassana. Hajiya Turai shiru ta yi na 'yan saƙon, sannan ta kalli Hassana ta ce, "Daughter, me ya haɗa ki da Farida?" Hassana cikin sanyin muryarta ta fara ba Hajiya Turai amsa kamar haka. "Faɗa ta yi min, wai kar in sake fitowa da Oga Habib." Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Ita ta sa kika koma da shi ko?" "Eh Mommy, ita ce." Kwafa Hajiya Turai ta yi ta ce, "Za ta sani, don ta ga ina barin ta ne." Hajiya Turai kiran Maimuna ta yi, ta ce a ɗora girki yanzu. Kuma tana buƙatar abinci mai daɗi, don a cewarta tana da manyan baƙi. Hassana dai murmushi ta yi, jin Hajiya Turai na kiran su Da manyan baƙi. Ɓangaren Farida ko, cikin damuwa ta shiga ɗakinta. Waya ta ciro ta kira mahaifiyarta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.